Yan wa al'umma manzala sallallahu alaihi wasallam, babban jaraban da Allah ya mana, ‘ya'yanmu da sauran wasu wanda Allah bai masu gaba katar ba na zance shaye-shaye, tashi hankali ne, barna ne a ban kasa, rashin manufa ne, lalace kasa ne, uwa uba bari addini ne.
Tabbas.
Saboda abin da yake bambanta dan adam da sauran halittu shine hankali.
Gaskiya ne.
Dabba kuma suna da hankali su kiyayi lafiyansu da cinsu da shansu, amma Allah bai fitine su da hankalin zai cuce su ba. Dabba ba sa amfani da hankalin zai cuce su, sa sun ga abokanan gaba shi su gudu su kiyaye kansu, kuma ko za su fada abu shi su kiyaye kansu.
Haka ne.
Abin da kaggen suna tsaya su yi shi na abin da za su ci su sha su kuma su haihu. To na barnan da ake ciki, ba hukuma kawai ba ne zai magana abu, ba iyaye kawai ba ne, ba sarakuna kawai ba ne, ba malamai kawai ba, al'umma ce baki da za a yaki wannan mummunan bala'in da fitinan da ya same mu.
matsala,
Jiya baka na karmakallahu.
Akramakallah.
Kamun aka yi na saurayi babba ina shaye-shaye.
Ikon Allah.
Shi na masa nasiya, she gamsu da wannan nasiya. To cikin nasiya dan wansa ya ce yanzu ba yaki ba komai. An kai shi kasuwa ba yi.
Subhanallah.
Ba shi da abu amma yana sha. To tun da yana sha, ina yake samun kuɗin?
Matsala.
Dan wansa dai bai yarda ya ɗauki kuɗi ba shi ba. In ya ba shi ya san
zai barnata da su.
Shi na tambaye shi na ce to shikenan, in ka sha ƙwaya shi ka rasa kuɗi, saboda abun kuma ya gyaraba ce shan sha shi. Ya kuke yi? Ya ce in bam da kuɗi sata muke yi.
Subhanallah.
A saraha ya ce tun da bam da kuɗin da za mu saya, sata za a yi.
Ikon Allah.
To shi ka kalli masu shaye-shaye duka haka suke.
Gaskiya ne.
Shi sasatansu akwai kisa kai.
Tabbas.
Za a doki uka a soke mutum a ƙwace wayansa, kwa shiga gidan mutane a ƙwace, ka gan yaro mai kashe uwansa ko yayansa ya doki kuɗin.
Subhanallah.
Tun da abun an ga an sha.
Sun zama bayan zuciya.
Ba yanda za a iya yi.
Haka ne.
Kuma wasu da kuɗin da za su saya. To duk mai shaye-shayen da kake ganin ba wani aiki ke yi ba.
Haka ne.
Ina aiki kuma ko kamfani ko gwamnati shi cuci mutane. Saboda dole shi ya sha.
Haka ne.
Duk abin da ya zama maka dole sai ya zama sababi kuma.
Gaskiya ne.
Sha nemi sababinsa. To shaye-shayen mutane nawa ne wanda za su sha da yamma bukace su sha da dare, ba su da kuɗin, ba su da hankalin za su yi aiki, shi su yi mai shi sata.
Sai su yi sata.
Inda yana da hankalin man zai iso ne isa hanyar da zai samu kuɗi ya isa.
Haka ne.
To hankali an ɗauki masa hankali.
Tabbas.
Bai zai yi sata. In bai samu satan baya zai yi kisa.
Sai gaskiya ne.
Shi na abin da muke ciki. Ban da wannan ɗauki masa hankalin da za a yi, ba zai iya ibada ba.
Gaskiya ne.
Bai san me ibada ba. Kuma ba shi da tausayi.
Tabbas.
Ba shi da rama. Duk laifuka da kake ga ana yi, ƙwaya shine limaminsu.
Tabbas.
Shine na'ibinsu.
Gaskiya ne.
Duk abin da bala'in da ka ce a ce mutum ya kashe uwansa, ya kashe babansa, ya kashe yawansa, to bala'in nan daga shaye-shaye.
Kwaya ne, gaskiya ne.
To muna kira hukuma, mafi yawa 'yan hukumomin da suke yanzu 'yan siyasa ne.
Gaskiya ne.
Dan siyasa kuma yana son hayaniya da wanda zai taimake shi. A ce shi ka yi, shi kaza kaza.
Haka ne.
To ba yaro wanda yake da ina university ko ya san ciwon kansa yana karatu Ya zo ya bi dan siyasa ya ringa ce eh shi kayi.
Ba zai yi ba.
Shi wanda ba shi da abun yi.
Gaskiya ne.
Su mafi yawa kuma ba nusuwa na gare su ba. 'Ya'yan talakawa ne.
Wayyo.
Ba ba su aiki ba. Ba tosaya musu ba. Ba sa sun ci gaba da karatun ba. Sha mai da su shi kayi kuma da uka ke hannunsu.
Subhanallah.
Wanda ya saba ma wanda suke so za a iya kashe shi.
Wayyo.
Wannan shine mafi yawa 'yan siyasan da ba su da tausayi.
Gaskiya ne.
Akwai mutane kirki a cikinsu wanda ba sa yadda a sha kwayan.
Haka ne.
To amma ba yanda za su yi, saboda ranar kamfen sha an samu wanda zai hayaniya da wanda zai ƙwace a duba ƙwace. Sai a kwacin shine babban taimako dan siyasa.
Na'am.
Waɗannan matasan suke zuwa kuma shi sun kurɓa abu.
Wayyo.
To 'yan siyasa ga abubuwan da yake akwai a gabansu wasu.
Na'am.
To shi ka duba kuma 'ya'yan talakawa wasu iyayen daga kawai ne baban ya yi ƙoƙari ya yi noma, ya kula da yaro har ya gama sakandare.
Na'am.
Amma mutanen da suke fita sakandare a nan Kano kawai za a iya sami miliyan 10 ko fiye da haka a shekara.
Na'am. Gaskiya ne.
Nawa ne suke samun shiga jami'a da babban makaranta?
Yan kaɗan ne.
Ba za su wuce miliyan 2, miliyan 3 ba wanda shiga jami'oyin namu, su shiga manya-manyan makarantunmu. Sauran kwan kasa su kashe 100 ba za a samu 20 ba wani samu jami'a ko samu abu.
Gaskiya ne.
Iyayen kuma sun yi karatu sun gama sakandare suna nan. Sauran yaran ya za a yi da su?
Abin tambaya.
Ba karatu, ba sana'a,
Na'am. Ba manufa.
ba manufan da za su ya za a yi a nan ne ƙwaya yake shigowa.
Tabbas.
Kawai kallawa da mun tara su muka masu bita
Na'am.
tun safe, mun tara kamar mutum 300 haka.
Na'am.
Shi mu samu malamai da jami'an tsaro da sun sa abin da suke na kula da kwayan da likitoci.
Kula da wannan ɓangaren. Na'am.
Da safe za mu tara su mu ciyar da su. To da yamma bayan sun ci abinci a zuhur, shi mu yi masu interview.
Na'am. Haka ne.
Mu tambaye su me yasa ne daidai kuwa muke yi, amma shi ne dan wani abu hannunka. A yi masu musaba, mu kasama gidan gida, mu kasa masu gida huɗu: gida Abubakar, gida Umar, gida Usman, gida Ali.
Masha Allah.
In aka kasa masu haka, sha masu musabaka na sallah da tauhidi da abubuwansu.
Na'am.
To ƙarshe za a gan yaran zakakure ne tun da wannan rana ba su sha ba. Za su maka mu'amala, za ka yi mamaki. A nan za ka yi kuka.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani wani ya ci jarabawa yadda ake buƙata, amma babansa ba shi da kuɗi sa shi ci gaba da karatun.
La hawla wala quwwata.
Ina gan class ya fi wani abokinsa, amma abokinsa yana hau mota yana tafiya, shi ya zai yi? To wannan ya shafi malamai wanda su kuma za su tashi ringa gyau yara na jika.
Gaskiya ne.
A ringa masu wazi, ana kwanta masu, a ringa na masu kaddara. Saboda ba aikin hukuma kawai ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma yan ma wanda Allah ya gyara su da shaye-shayen, aka maka za ka yi mamaki, suna da saukin kai.
Tabbas.
Kuma suna so a gyara su a jika su, abin da ba sa so zagin su da la'anan su ba sa so.
Tabbas.
Amma wala ka gyara su za ka yi mamaki. Wannan shekaran mun masu daura mutum 350, 360, kai wani 400, wurare uku muka yi. Mun karu, mun fahimta, muna yi kowane shekara.
Na'am.
To amma aka maka muna ga mamaki mu'amala da su. Suna shugabanni kuma suna ji magana juna.
Tabbas.
Amma suna buƙatar taimakawa. Wanda zai iya yin karatu, shan hada kai, malamai su masu wazi, iyayen mu sarakuna su shiga ciki, hukumar shiga ciki, a sa masu makaranta.
Na'am. Gaskiya ne.
Wanda yake so ya ci gaba da karatu kenan, wanda baya so akwai masa sana'a.
Ya
Abin zai baka mamaki wallahi malam.
Na'am.
Turawa sukan fita waje
Mhm.
su zo su koya masa sana'a, amma su fada annu mutanen mu sha karɓi kuɗi a cinye.
Ikon Allah.
Amma da zaka yi mamaki ana gaya maka lalacewa mutanen mu, wasu shugabannin namu wanda za a zo daga waje ana so a taimaka marayu ko a gina masu makaranta.
Eh. Eh. Na'am.
Bature shi ya zo, bature ne shi, ba abin da ya kawo shi tosai.
Amma sha karɓi kuɗin ko a cuce shi a cinye ko a kai wurin da ba daidai ba.
Subhanallah.
TV3 tafarkin rayuwa.